Ta ba mun tsaya ne wato ainihin a ƙarshen aya ta 6 cikin wannan sura mai albarka, suratu Muhammad. To amma dan saboda ƙarin waɗansu haske dangane da wata aya ta baya, za mu ɗan yi da baya da baya kaɗan, mu faro daga aya ta 4, fa iza laqitumul ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ce fa iza laqitumul ladzina kafaru, idan kun haɗu da waɗanda suka kafirta a filin yaƙi, fa darbar riqabi. Bayani ya gabata je cewa masdar ɗin nan na ba an fi'ilihi. Hatta idza askhantumuhum, al iskhan shine al mubalaghatu fil qatl, har ya zuwa lokacin da za ku karkashe su adadi mai yawa ta yadda kun riga kun gama da su, kun amintu nan gaba ba za su ƙara zama barazana gare ku ba. Fashuddul wasaqa, to sauran duk sai ku kame su, ku ribace su a matsayin fursunonin yaƙi. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Mannan ɗin nan shi ma masdari ne, asalin zance fa imma an tamunnu alaihim mannan wa imma an tufaduhum fida'an, shine fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harbu awzaraha. Domin masdari idan ya zo bayan abin da ake kira at-tafsil, to dama ya zama wajibi ma fi'ilinsa ya kasance an shafe shi, sai a ƙyale masdarin wato kadai. A madadin a ce fa imma an tamunnu alaihim mannan, a'a, sai a ce fa imma mannan, an tamunnu alaihim din sai a shafe, wa imma an tufaduhum fida'an, an tufaduhum din sai a shafe, sai a ƙyale fida'an. Wana ko dai ku musu baiwa, ku ce kun riga kun yafe musu, ku sake su sadaka, ko kuma ya kasance su fanci kansu da kansu, hatta ta za alharbu auzaraha. Waɗannan al'amura guda biyu da ayan nan ta yi magana a kai, wato ainihin ko dai alfida, in kun kama fursunonin yaƙi, akwai lokacin da in kun ga dama za ku ce su fanci kansu da dukiya, ko su fanci kansu da wani aiki da za ku ɗora musu, ko kuma ya kasance ku yi musu ban, shine ku ba su baiwar yanci, ku ba su yanci kyauta ba tare da sun fanci kansu da komai ba. An gane ko? To wannan aya waɗansu daga cikin malamai suna cewa an riga an shafe ta, kamar Imamu Abu Hanifa ya tafi akan an shafe ta. An rawaito daga Abubakar Siddiq da Abdullahi dan Abbas da waɗansu ma cikin sahabbai sun ce an shafe ta. To abin da na so in faɗakar kenan, wannan cewa an shafe ta magana ce mai rauni cikin maganganu na malaman tafsiri, duk da akwai jigajigai akan maganar da waɗansu daga cikin sahabbai. To amma a ɗaya magana da ta ce ba a shafe ta ba ita ce su waɗanda suke cewa an shafe ta, cewa suka yi Ubangiji ta'ala yanzu bai bayar da damar cewa mu ce su fanshi kansu da kuɗi ba, sannan bai yadda ba cewa wato ainihin mu ba su baiwar yanci kyauta, a'a, sai dai ko mu karkace su ko kuma kawai mu ci gaba da mayar da su bayi. Sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard, turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Waccan aya tana zargi ne game da abin da sahabbai suka yi a yaƙin Badar, cewa sun kashe mutum 70 cikin kafirai, sai suka kama fursunonin yaƙi guda 70.
To wannan fursunonin yaƙin da suka kamo su ake zargi, dan me annabi zai riƙe fursunonin yaki bayan kuwa kafirai sun yi ta'addanci? Ai ya kamata a kashe adadi da yawa cikin su, ba a ce a riƙe fursunonin yaki ba. Ya kamata ya kasance hatta yuskhina fil ardi, har sai ya cika kasa, ma'ana da adadin gawawwakin su, tunda su ma sun yi ta'addanci a da. Amma me za a ce ya riƙe fursunonin yaki? To sai suka ce wannan aya tunda tana cikin suratul Anfal, kuma a tarihance suratul Muhammad ta fara sauka kafin suratul Anfal, to waccan aya ta shafe wannan kenan. Haka waɗansu suka ce. To amma zance mafi inganci, ayar waccan tana nan ba a shafe ta ba, ita ma wannan tana nan ba a shafe ta ba. Don haka idan kuka ci nasara akan kafirai a wajen yaƙi, kuna da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu, biyun da wannan ayar ta faɗa da kuma biyun da suka faru a waɗansu wurare. Abu na farko kisa, abu na biyu kame su a matsayin bayi, abu na uku ba su yanci bayan an kama su, abu na huɗu cewa su fanshi kansu bayan kun kama su. Duk wannan gaba ɗaya an bai wa shugaba dama, amir na musulmai, da shi da mashawartansa, wa amruhum shura bainahum, su tattauna su ga wanne ne zai fi maslaha ga gwamnatin musulunci. Idan gwamnatin musulunci ta ga cewa a karkashe su shi yafi, tunda su ma da sun yi ta'addanci, sun kashe maza, sun kashe mata, sun yi fyaɗe, to idan an ga wannan yafi sai a karkashe su. Idan kuma an ga a'a ba wannan yafi ba, kila a riƙe su a matsayin bayi shi zai fi, a rinka kwadaitar da su in sun musulunta su sami yanci, to ya halatta a hakan. Idan an ga cewa a'a gwamnatin musulunci na bukatan kuɗi, su fanshi kansu da dukiya shi yafi, sai a yi hakan. Idan an ga cewa yan kamata a ba su yancin nan kyauta ma shi kenan su tafi, kila hakan zai fi ja su musulunta, to sai a yi hakan. Kowanne daga cikin annabi yayi. An gane ko? Annabi ya karɓi fansar waɗansu, ya kuma umarni an kashe waɗansu, waɗansu ya ba su kyautar yanci, irin su Sumama ibn Usal, kyautar yanci manzon Allah ya ba shi. An gane ko? Sahabbai kuma sun bayar da kyautar yanci ga waɗansu. Don haka kowanne ba wanda ya shafe kowanne. Hukunce hukunce ɗin nan guda huɗu shine ke tabbata tsakanin mu'amalan da za ku yi wa abokanan adawa. Kaga kenan wannan ke nuna yalwar musulunci da kuma cewa addinin musulunci ba kishirwar jinin sa yake ba. Da aka yi maganan kisa, sai da aka yi maganan al'amura guda uku a madadin kisa. Kuma kisan ba a ce dole shi za a yi ɓoye a karkashe su, a za a duba a ga wanne ne zai fi riba ga addinin musulunci. Don yanzu misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama wace ce cikin kuyangi, wace ce Juwairiya ce bintul Harith ko wace ce dai banda Safiya, lokacin da aka kamo ta a cikin kuyangi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yanta ta kuma sai kuma ya aure ta. Sauran danginta duk da suke cikin ƙarƙashin bauta a hannun sauran sahabbai, sahabbai suka ce ya za mu ci gaba da riƙe surukan annabi a matsayin bayi, duk ku ba su yanci. Duk sai aka yanta su, su kuma suka ce tun da aka yanta mu ko bari mu shiga musulunci, sai suka shiga gaba ɗaya. Kowanne yana da ranar sa kenan. An gane ko? Wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dukum bi ba'd والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. A ƙarshe da ce akwai hadisi ingantacce, wannan hadisi yana ma cikin Bukhari, wanda manzon Allah ke cewa gane gidan ɗan aljanna da zai yi a ranar tashin kiyama, ya gane wancan ne gidansa, ya fi gane gidansa da yake a nan gidan duniya. Manzon Allah rantsuwa ya ce wallahi tallahi kowane ɗaya daga cikin ku ya aka yi shi ƙofar aljanna aka ce tafi gida, sai ya fi gane gidansa na aljanna sama da yadda yake gane gidansa idan an tashi da karatu yau ya tafi gida. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. To shine sai mu tashi sai kuma aya ta gaba kenan, ya ayyuhal ladina amanu. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, idan kun taimaki addinin Allah, kun tallafa addinin musulunci ya ci gaba, ko da dukiyarku ko da mulkinku ko da mukaminku ko da iliminku, yansurkum, kuma Allah zai taimake ku. In tansurullaha kaga sharadi ne, yansurkum jawabu sharti ko jaza'u sharti.
In dai har kun taimaki addinin Allah, to Allah ma zai taimake ku. To in kun ki taimakon addinin Allah fa, kuma Allah ba zai taimake ku ba. Wannan shine ka'idar. In kun taimaki addinin Allah zai taimake ku, in ko kuka ki taimakon sa to ba zai taimaka muku ba kenan. In tansurullahi yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, ya kuma tabbatar da digadiganku akan tafarki madaidaici. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Lallai Allah zai taimaki masu taimakon addinin sa. Ubangiji ta'ala laqawiyyun aziz, kawiyyu ne, mai ƙarfi ne, sannan aziz, babu abin da ke gagararsa. Daidai yake da wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. To waɗanda Allah ya taimake su me ya kamata su yi? Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Bayan Allah ya taimake su, abin da ya kamata su biyo baya da shi kenan. Allazina in makkannahum fil ardi, in ba mun ba su dama a ban kasa, aqamu salata wa atu zakata, za su tsayar da sallah kuma za su rinka bayar da zakka. Aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, za su rinka hana barna. To nan gurin Ubangiji ta ala ce wa yusabbit aqdamakum, shi Allah da kansa yansurkum zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum kuma zai tabbatar da digadigan ku. A wani wuri sai ce iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Cewa iz yuhi rabbuka ila mala'ikati, Allah yayi wahayi zuwa ga mala'iku, ya ce da su anni ma'akum, ina tare da ku ya ku mala'ikuna, fasabbitu allazina amanu, ku tabbatar da mummunai. Anan kuma sai ya ce shi da kansa zai tabbatar, in tansurullaha yansurkum ay yansurkumullahu wa yuthabbit aqdamakum ay wa yuthabbit aqdamakumullahu. Shi Allah da kansa zai tabbatar da ku. A can ya ce mala'iku zai tabbatar. Me bambanci tsakanin biyun kenan? Bambanci tsakanin biyun shine kowanne dai Allah ne yayi, amma can gurin bi wasita, nan kuma bi gairi wasita. Ina fata an fahimta. Allah na yin abu da wasita wani lokacin ko bi gairi wasita, ko ba haka ba? Idan ka zo ba da labarin abu, wani lokaci sai ka ba da labarin kayi, wani lokaci sai ka ba da labarin wasita. A idan kafinta ya ɗauki zarto ya yanka katako, idan aka zo aka tambaya wa yanka wannan katakon, sai cewa ni ne na yanka. Idan ya ga da kuma ce kai zartan nan da kai yake, kaga yadda ya yanka mun katakon nan, to zarto da kansa ya yanka shi ne ƙarshe dai yankan shi ne mai yankan, amma shi zarto din wasuta ne, ko ba haka ba? To haka tabbatarwar daga wajen Allah take, su mala'iku wasuta ne, kamar yadda karɓar rayuwa daga hannun Allah take, amma mala'iku wasuta ne. A Allah ce inna nahnu nuhyi wa numit, amma tare da haka sai ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum, malakul mauti allazi wukkila bikum, wanda ke karɓar rayuwanku shine mala'ikan mutuwa. Amma tare da haka kuma sai Allah ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukra ila ajalin musamma. Duk amfanin wannan shine ko da wani ya kalubalance ka, Qur'ani a can ya ce kaza, a can ya ce kaza, sai ka wayar masa da kai, ka ce kai ne baka gane ba, ga yadda bayani yake. An gane ko? Duk labarin ɗaya ne, mai yi ɗin guda ɗaya ne, shine Allah. Wani lokaci ya ba da labarin wasuɗar, wani lokacin kuma kai tsaye ya ba da labarin kansa subhanahu wata'ala. In tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Ubangiji kuwa, fata'asal lahum. Ta'asal lahum, malamai sun yi maganganu wajen guda 10 wajen fassara mai ta'asal. Waɗansu ce bu'dan lahum anir rahama, nesanta gaban rahama ta tabbata gare su. Waɗansu ce shakawatan alaihim, rashin arziki ya tabbata gare su. Waɗansu ce qubhan lahum, wato munin sakamako ya tabbata gare su. Waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza, dukkan su zantuka ne makusanta juna. Wallazina kafaru fata'sal lahum, lalle kafirai kam nesantar rahama ya tabbata gare su. Wa adalla a'malahum, ta'sal lahum jumla ce du'a'iyya, kamar addu'a ce ake musu, kai Allah wadaran su kam. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, fata'sal lahum, Allah wadaran su.
Kamar haka ne aka ce. Wa adalla a'malahum, kuma Allah ya lalata dukkan ayyukansu. Ya lalata ayyukansu, ko da sun yi aikin kirki ba za a ba da lada ba, tun da sharaɗi na bayar da lada shine in wanda ya aikin ya zanto mummuni ne. Amma wanda ya aikin in ba mummuni ba ne, in ba mummuni ba ne, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, aikin sai a mayar da shi kura wadda iska ke ɗaiɗaita ta. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah, hakan da aka ambata na sakamakon su dan saboda su sun ki abin da Allah ya saukar na Alqur'ani da hadisi. Fa ahbata Allah, fa ahbata a'malahum, da haka sai Allah ya rusa ayyukansu, ya lalata ayyukansu.